Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Kankana Uwar Ruwa, kashi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Duk yanda Yusra take tunanin Adamu ya wuce nan. Tun tana iya daure salon sa, abin ya zo ya faskara, wani irin rikitaccen salo yake yi mata wanda yake nuna mata tabbas ya ma manta da mai barci yake, gaba ɗaya ya susuce mata. Murza ta yake yana matsa ta son ransa, nipples ɗinta kuwa kamar za su tsinke saboda azabar murza da tsotsar da suke sha. Shashsheƙan kukan daɗi ta fara yi, wannan yana ɗaya daga cikin abin da ta rasa a wajen tsohon mijinta. In zai zo mata ɗirif za ta gansa, ba ɗan aike zai hau cikinta, yana gamawa ya sauka ko ta gamsu ko bata gamsu ba. Shi kam yanda take shashsheƙan kukan da sirrin muryarta ba ƙaramin ƙara tsumama masa zuciya yake ba, yana ƙara tunzura sa a kanta. Haka ya haɗa hannuwanta duka ya riƙe da nashi yana ta tsotse mata nono tare da matsa su sosai saboda ya daɗe da haushin boobs ɗinta. Kullum idan suka zauna ba shi da abin kallo kamar su a jikinta, duk da kasancewarsa mara feeling a lokacin baya, shi yasa yake ɗaurewa kar ya cafke su ya motsa mata sha'awarta, shi kuma bayan ba abin da zai iya mata. Sosai yana son breast a rayuwarsa, hakan ya rinƙa tafiya a hankali har zuwa ƙasanta, ya rinƙa wasa da gurin kamar ba zai daina ba. Ya sa harshenta a ramin cibiyarta yana tsotsewa yana hurawa. Hannunsa na kan kaciyar tsuliyarta yana murzawa yana daddanna shan mata cibiya cike da ƙwarewarsa. Ai tuni ruwa ya fara ambali a waje sosai yake zuwa mai santsi da yauƙi-yauƙi. Tuni ta yi laƙwam tana amsa salonsa. Jin ta yi laƙwas ne ya sa shi zare boxers ɗinsa ya fito da lafiyayyar girmansa ya fara saita a kan gabanta. Ta saki wata shu'umar nishi mai tada tsigar jikin mai saurare. Humm! Cakal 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 ya fara dusting yana cinta daga ciki zuwa waje. Hannayensa suna damƙe da nonuwanta yana shanye su, bakinsa a buɗe ya kasa ko rufewa, amma idanuwarsa ya rumtse su gaba ɗam gamgam. Mushishshire ta fara yi da ƙafa don tuni sun faɗo ƙasan kafet, nan kuwa ya soma haƙarta ba ji ba gani, yana jin wani irin nishi mai tafiya da murmushi. Minti 2 ya yi tsawo ya ji shi yana dripping yana ɗiga buransa ta yi ƙarfi, ya kasa riƙe kansa anymore, duk yanda ya so ya jima yana cinta amma daɗinta ya hana sa riƙe kansa. Wani irin ƙarfi ne ya taru masa a mara, ya fara buga ta da ƙarfi kamar zai ɓara ta. Ihu take tana roƙonsa ya saurara mata, duk da ita ɗin bazawara ce ta daɗe ai ba miji, and above all ta yi gyara gwara jikin wata budurwar ma a kanta. Ya kasa saurarawa duk da yanda take masa magiya, sai da ya tsiyayar da ruwan mararsa tas sannan ya cika ta ya faɗi can gefe yana yarkace zufa, yana wani irin nishi kamar wanda ya gudu ya gaji. Yusra kam tsabagen zugi kasa haɗa ƙafarta waje ɗaya ta yi, tana jin ruwan maniyyi ɗinsa yana haɗi da ruwan durinta yana gangara daga penis ɗinta, ya gangara ta bakin ta kashinta ya zuba a ƙasan kafet. Rumtse ido ta yi tana nanata menene haka? Ga wajen dai yana mata zugi-zugi na sabon abu da ya gurza shi, ga kuma katsinin tsuliyar yana harbawa tas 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 alamun ya ji taɓi yana buƙatar a gurza shi. Shaƙuwa da soyayya mai zafi ne tsakanin Yusra da Adam to the point that 24/7 suna chat, idan ba sa chat tom sun yi waya sun faɗa ma junansu abin da zai sa su yi offline. A gefe guda kuma Adams ya samu ƙwararrun likitocin da suke masa magani both herbs da na asibiti. Alhamdulillah, abin da bai kai sati 2 ba ya fara ganin vast improvement and much more. Kullum yana zuwa Ka'aba yana ɗawafi yana kai ma Allah damuwoyinsa da na sauran musulmi baki ɗaya. Yau kamar kullum Yusra da Hasinat suna falo, sai gashi ya kira wayan Yusra ɗin. Tana ganin hakan ta miƙe za ta fita. Tsidik Hasinat ta miƙe ita ma daidai Yusra ta ce hello, ita ma Hasinat ta ce wait, wai mijinmu ne?
Ki ce masa na yi kewansa, tunda ya tafi bai taɓa nema na ba. And wayata ta faɗa man gyaɗa. Rumtse ido Yusra ta yi saboda yanda maganar Hasina ta cika mata kunne ya hana ta jin abin da yake cewa. Babe, I want to surprise you. Washe baki Yusra ta yi, "Are you for real?" Yes, shiga WhatsApp ɗinki. Kwaɓa-kwaɓa da ido Hasinat ta yi kamar za ta yi kuka. Please ki bani shi, wannan mugunta ne, ni ma fa ina so mu yi magana. Wai baki da waya ne? Ki kira shi da wayarki mana. Amma ai kin ji na ce ya faɗa man gyaɗa ko? Kafin Yusra ta bata amsa, ta ɓangarensa ya ce, "Sani a speaker." Ba ta Musa mashi ba ta saka shi. Hello Hasi. My love. Wani tsam ya ji yanda ya ji ta yi magana a shagwaɓe irin na sangartattun yaran nan. Yaya? I'm missing you. Na yi ta kewanka, na yi kewanka kamar zan kuka. Eh, sorry, okay. Yaushe za ka dawo? Sati mai zuwa. Tsalle ta doka, da gaske? Abuna fa ta yi lafiya? Guntse dariya ya yi wanda ya kusa sufce masa. Ita dai damuwar Hasinat kenan. Wane abu kenan? Ya yi tambaya kamar bai fahimce ta ba. Abuna dai abunmu. Don wallahi kar ka kuskura ka dawo ka ce in ci gaba da cin cucumber. Dariya ya fashe da shi cikin nishaɗi, ya ɗan kama filo ya rungume. Ok, za mu tattauna da yayanki. Yana nufin Yusra. Hope kina mata biyayya? Ba ta sakin min fuska wani ƙyarata wai na to ai sai ki rage Hasi. Ba ki ganin ita likita ne? Turo baki ta yi, To ni ina ruwana? Ok, it's well, ba ta wayan, ok. In na dawo me kike so in zo maki da shi? Ba na son komai, kawai ka dawo min da abuna lafiya lau. Wuhu Hasi, kar ki kashe ni. Ok, promise to buy you phone mai kyau, saura in na saya maki wannan ki saka ta a miya tunda wancan kin sa a man gyaɗa. Rufe ido ta yi irin ta ji kunyar nan kamar yana gabanta. Har ka sa na ji kunyarka. Oh really? Da gaske? Oh, a haka za ki ce in kawo maki fresh abin? Dariyar murna ta fashe da shi, Ta kashe wayar da sauri ta zumbuɗa da gudu. Yusra da hakan nan ta tsinci kanta cikin rashin jin daɗi wanda bata san menene ba. Tunda take da Adam ta san ƙyara ne tsakaninsa da Hasinat, baya so ko sauraron ta bare su yi hiran ko 5 minutes, but me ya sauya sa yau? Ke zo ki bani wayata, kar ki sakin min a tiles. Turo baki ta yi, kai anty ya ce fa ki ringa ji da ni. Goya ki zan riƙa yi, kin ji ko? Ta bata amsa a hassale, ita kanta ta rasa me yasa ta fusata har ta kasa controlling fushinta. Kiran da ya sake yi shi ya katse masa muhawararsa. Ta amsa wayarta ta shige ɗaki tana goge kwartaccen ƙwallon da ya taru mata a ido da bata san na menene ba. Mu je WhatsApp, let's make a video call. Abin da ya ce mata kenan ya kashe wayan. Gefen gado ta samu ta zauna ta kunna data ɗinta ta shiga WhatsApp. Tana buɗe video call wa za ta gani? Adams ne kwance a kan gado. Alƙalamarsa ɗangargar a sama mai ruwan cartoon brown. Saman tsinin kaciyar kuma pink kamar wani pink lips haka ya shata. Ya yi gantsartsar a sama. Shi kuma ya kama ta da hannu yana thrusting yana murza ta. Sama zuwa ƙasa wani creamy madara na malalowa a saman buram. Wani yartsam gaba ɗaya Yusra ta ji lokaci guda. Babes, ta faɗa a ruɗe. Ga farin ciki, ga kunyar shi da take ji, ga sha'awa da ya birkito masa lokaci ɗaya. Dariya ya fashe da shi har da ƙyaƙyatawa wanda tunda take bata taɓa ganin yayi ba. Dama yana da harka? Yusra da ya rasa kan gabanta da bayanta sai ɗif ta kashe wayan, ta koma ta kwanta ta saka wayarta a ƙirji ta rungume tsam ta lula duniyar tunanin ma'aurata. Jama'a, yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafin mai suna Kankana Uwar Ruwa kashi na 17.